والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. وإذا أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وإذا أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون. الله سبحانه وتعالى yake faɗa mana cewa waɗannan Yahudawa, ku tuna lokacin da muka karɓi alƙawarinku, lokacin da aka ce Yahudawa su yi imani da littafin da Annabi Musa ya zo musu a Taura, sai suka ƙi yin imani da wannan littafi. Aka yi aka yi, suka ƙi yin imani. Allah ce to bari zan yi maganin. Wa rafa'na fawqakum tura, muka ɗaukaka dutse a saman ku, ittala'nahu, ai muka kwakulo shi, muka cicciɓo shi, min aslihi, daga asalin shi. Allah subhanahu wataala ya sa Jibril ya kwakulo shi daga asalin shi, ya zo ya lulluɓa shi a saman kansu, min asli. Lamma abaitum qabulahu, yayin da kuka ƙi karɓar wannan saƙo na Allah, wa qulna, muka ce, khudhu ma atainakum bi quwwa, ku riƙi abin da muka zo muku da ƙarfi, ko ku riƙe shi da kyau, riƙo da kyau da kyau, ku riƙe shi da kyau. Kuma a ce kai ka riƙe da kyau ba, ka riƙe wannan nasiha da kyau, ko ka riƙe wannan aiki naka da kyau, ka kai wasa da aikin naka ba a kore ka wurin aiki, riƙe da kyau. To ku riƙe shi wannan littafin shi ma bijiddin, da tsananin ƙoƙari, bijiddin, ku riƙe shi da kyau, wasu hari da kuma tsananin ƙoƙari, ko kuma bijiddin, ku riƙe shi da gaske, ku yi da gaske fa wurin riƙe shi, wasu harin kuma ku zama masu ƙoƙari. Wadhkuru ma fihi, ku tuna abin da ke cikin shi. Ma'ana wadhkuru ma fihi ɗin nan, ku yi aiki da abin da ke ciki, ai i'malu bima fihi, ku yi aiki da abin da ke ciki, la'allakum tattaquna, ko za ku kasance masu jin tsoron Allah, shine masu kiyayewa daga dokokin Allah. Abin da Allah ya ce a yi, ka kiyaye shi, ka gane shi, ka yi. Wanda ya ce a bari, ka kiyaye shi, ka gane shi, ka bari. Shi yasa ilimi, neman ilimi wajibi ne, saboda idan baka nemi, musamman neman ilimin abin da ya zama wajibi a gare ka, idan ka san abu ya zama wajibi a gare ka baka san shi ba, ta ya zaka nemi shi, ka gane shi, ka yi aiki da shi, ka gane shi, ka tsince shi, ka ɗauke shi haka yi aiki da shi? Wancan abubuwan da Allah ya hani, idan ba ka da ilimi, kana da jahilci, ta yaya za ka gane cewa ba a cin abinci a Ramadana, ba a saduwa da matar, ba za ka sadu da matarka a Ramadana ba? Sai kana da ilimi. Shi yasa neman ilimin abin da ya zama wajibi gare ka wajibi ne. Lamma ata Musa bit Taurat, yayin da Annabi Musa zo da Taura, wa fiha takalif, a cikin ta akwai abubuwan da aka kallafa musu, takalif al-amr wan nahy, ko umurni da hani, wal halal wal haram, da halal da haram. Imtana banu Isra'ila min al-amal bit Taurat, sai suka hanu, suka ƙi su yi aiki da Taura. Fa akhadha Jibrilu, sai Jibril ya ɗauko wannan jabalan dutse, qadra ma'askarihim, gwargwadon wannan rundunar tasu, wa kanu 600, sun kasance su 600 ne. Iktala jabalan, ay ya babbako wani dutse, ala qadrihim, akan bisa ga faɗin gwargwadon su, wa rafa'ahu fawqahum, ya ɗaukaka shi saman su, kuma saman su ba wai can sama da nisa ba, saman da take inda zaka samu wani abu ɗan tsawo ka taka, ko ɗan benci da ake fenti da shi ka taka, in kai haka zaka taɓo shi, ko ka wurga wani abu zai taɓo shi. Sama sama gashi nan suna ganin iri-iri, ba wai girgije ba ne yayi duhu, gashi nan dutse ne suna gani iri-iri, kuma da nauyin shi Allah ya riƙe shi, kuma zai iya danne su su mutu duka gabaki ɗaya. Sai da suka ga uwar bari sannan suka yadda, shi ma na dole. Fa yahlikuna an akhirin, sai su halaka gabaki ɗayan su, an gama da su.
Thumma tawallaytum min ba'di zalika, sannan sai kuka karɓa dan dole sujadar da aka ce ku yi, kuka yi ta dan dole, amma kuna yi kuna da gefen goshi, suna yi suna kallon dutsen, wai ba faɗuwa zai yi ba kuwa? Sun yi sujada da gefen goshi suna kallon dutse haka, ba su ma yadda, saboda su ba su ma sakankanci ba Allah ba, ba su ma yadda da Allah kai tsaye ma kai iri iri. An ce in kun yi za ku tsira, to suna ganin kamar dai ma ko sun yin ba ma tsira za su yi, kamar suna ganin yadda suke mayaudara, sai su kamar a yaudara su za a yi. Shi yasa mutum mayaudari ne sai kamar kowa ma mayaudari ne. Sai suka ga cewa Annabi Musa anya ba yaudarar su yake ba, halakar da su za a yi ba da wannan dutsen, an ce kuma su yi sujada, an ce ta yaya za a yi ga katon dutse a saman wuyan su kuma a ce su sa kansu ƙasa kuma ba su kallon dutsen, me zai faru? Shine sai suka wuce gefe gefe. To bayan sun karɓi wannan sako na Allah, sun yarda, dan lokacin da aka kawo a tauran aka fara kamaranta musu, suka ji an ce ga abubuwa na umarni ga hani, suka ce a wannan takura matsa mana rayuwar mu kawai kake so kai kawai mun ka tsane mu, in ba ka tsane mu ta yaya zaka zo ka hana mu waɗannan abubuwa na jin daɗi da muke dan more rayuwar mu, nan muke dan samu muna dan holewa, ka ce zaka hana mu? A mu dai gaskiya ba za mu yarda da wannan hukunci ba. To shine sai da aka yi musu wannan. Bayan an yi wannan suka yadda za su karɓi waɗannan hukunce hukunce na Allah subhanahu wataala. Thumma tawallaytum min ba'di zalika, thumma tawallaytum, sai kuka juya baya, min ba'di zalika, bayan haka, ai faqabilu karhan, sai suka karɓi wannan saƙon tilas. Wal insanu, shi mutum, ma qabilahu karhan, duk abin da ya karɓe shi dole bisa ga tilasci, kullama amkanahu, duk lokacin da ya samu dama, an yamtani anhu, ya hanu daga wannan abin da yake yi dole, yarji'u ila imtina'i, zai koma zuwa ga hannuwar shi kan wannan abin. Dan haka qabilu karhan, sun karɓi wannan littafi na Taura tilas, falidhalika irtaddu, saboda haka ne suka yi ridda, ba'da zalika, bayan haka, bayan wannan ni'ima da Allah ya musu, suka zama ‘yan gata a cikin al'ummomi. Ai su ne kaɗai ake cewa komai da komai za a sako musu, in dai ba Maryam ba da take cikin mihrabi ko Allah yana kawo mata abubuwa na daban-daban na abinci wanda ba su a shekara, sai ga aga ga su Annabi Zakariya ga abubuwa dai na ni'ima. Ban da ita, su fa ga sunan kabaki kabaki kawai ake zuwa ana kawo masa mala'iku, sai dai su ci kawai, su ci su sha, ba wani aiki, su ci su sha kawai, sai dan abin da za a ce su yi, dan abin da aka ce su bari. Na'am, Allah subhanahu wataala ya musu ni'ima sai suka yi ridda. Falaula fadlullahi alaikum, da ba dan fadarar Allah a gare ku ba, wa rahmatuhu, da rahmashi, lakum, gare ku, bit taubati, da wannan tuba taku da ya karɓa, lakuntum minal khasirin, da kun saka kasance cikin masu hasara, ai halakakku, da kun zamo cikin halakakkun mutane, alhalikina. Walaqad alimtum, na'am, walaqad.
ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين.
To. ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين. Allah subhanahu wataala ya ce haƙiƙa kun sani, kuna sane, ai arabtum, kun sani, alladhina i'tadaw minkum fi sabti, wa'inda suka ƙetare iyaka a cikin ku a ranar Asabar. Hadha kullan khaba'is bani Isra'il, wannan duka abubuwan da Allah yake faɗa yana faɗin munanan ayyuka na banu Isra'il. Qalu innahum kanu salihin, sun ce ai su mutanen kirki ne, sun gaji kirki a wurin iyayensu, mutanen kirki, suna cewa iyayensu ma mutanen ƙwarai ne. Shine Allah ya ta faɗin abubuwa na munanansu. Kanu salihin suke cewa wai min aba'ihim aidan, daga iyayensu. Qaumu Aila, mutanen garin ƙarya da ake ce mata Aila, su ne qaumu Dawud, mutanen Annabi Dawud, da suka ce tun wa'ancan mutanen kirki ne, bayan sun san cewa mutanen banza ne su wa'annan mutanen Annabi Dawud. Ana qaumu Dawud alaihi salam i'tadu fi sabti, i'tadu fi sabti, sun ƙetare iyaka a ranar Asabar. Su wa'annan ranar dan shi mutanen Annabi Dawud mutane ne, Jaluta ne ya zo don ya yaƙi Ɗaluta da runduna mai girman gaske. Shi Annabi Dawuda su 13 ne a gidansu, mahaifin shi ya haifa, amma a cikin 13 nan shi ne mafi rauninsu, sannan kuma shi ne ɗan ƙarami, kuma duk wani abu dai za a ga da za a yi dai na wani ɗan gwaɓi-gwaɓi dai ba da shi za a yi ba, duk wata harka harka dai ba da shi ake yi ba, yana can gefe dai ana ganin shi mai rauni rauni saboda shi ne ƙarami.
Shine ya fara ganin abubuwa daban-daban daban-daban. Yana da wata gwafa, gwafa duk abin da ya saita sai ya samu wannan gwafa, duk abin da ya saita sai ya samu. Wata rana ya zo ce baban shi, ba ya baba, wannan gwafa fatawa fa akwai fa abin al'ajabi, komi nisan abu, sannan ko ban saita da kyau da kyau ba, inda na ja na yi haka kawai na saki zai je ya same shi. Sai ce ya lalle Allah subhanahu wataala zai sanya wannan gwafar taka, wannan azzafa taka za ta zama dalilin hanyar cin abincinka da ɗaukakarka, ita ce sanadin ɗaukakarka. Akwai abubuwa daban-daban da ya gani na mafarki, tunda ba kissa shi muka ɗauka gaba ɗaya ba, dan kissa Annabi Dawud ita ma kashi-kashi ne. Kissa Annabi Dawud da ɓangaren abin da ya shafi shi Taluta ɗin nan da Jaluta, akwai kissa shi cikin abin da ya shafi annabi ɗan ɗan shi Annabi Suleiman, kissa shi dai abin da daban-daban dai. Ya zo ya ce ma baban shi, ya ce ya baba, in na shiga cikin dutsuna in ina tasbihi sai in ji dutsunan su ma suna yin tasbihi tare da ni. Abubuwa dai daban-daban ya ta faɗa ma baban shi na mamakai da yake ta gani. To a taƙaice wannan Ɗaluta ɗin sai ya ce duk wanda ya kashe Jalut zai bashi ɗiye shi ya aura, kuma zai bashi wani mulki, zai bashi sarauta. Annabi Dawud ya ce ni zan iya wannan aiki, ce saboda yana ƙarami amma sai ɗauki ne, jarumi ne. Ya ce to babu damuwa, ga doki in baka, ga su rigar sarke, ga makami, ga waye ga waye, duk ya shirya shi shirin yaƙi sosai, ya je ya yaƙi Jalut ya kashe shi. To da ya je ma ya tattaka zai je wajen yaƙin Jalut, ka kashe Jalut, sai ce kai bari, sai bai ma natsu ba, ai gara ya bari ma kawai Allah zai kare shi. Ya ce sarki ka bari, ka bari kawai ni in je da ni shiri na wanda ya natsu, na natsu da shi. Sai ya je da nashi shirin, ya je wannan sarki sai ya ce kai wane ne wannan, kai ɗan ƙarami da kai haka za ka faɗa da ni? Ya ce eh ƙwarai da gaske kai ne zan yi faɗa da. Ya ce to wannan kai duk kurkushe ka zan in kashe ka a banza, za ka ce za ka faɗa da ni, kai wa asuwa za ka ce ka faɗa da ni? To a taƙaice dai abin da ya faru ya faru dai, isa ce shi ma mai tsawo. Ya ja gwafashi ya ɗana mashi, da ta shiga kan shi ta fita ta huda, sai da ta kashe mutane, sai da ta kashe dubannin mutane bayan ta fita. A wata ruwaya aka ce tana fita kan shi sai ta fashe, da ta fita kan sai ta fashe, sai ta watsu, sai ta watsu kan sauran duk ta halakar da su. Almuhim dai ya kashe shi, sai ya zama an bashi wannan mulki, aka bashi wannan matar ya aura, aka bashi wannan. To Allah subhanahu wataala kuma ya bashi wannan annabta, ya bashi hikima, shine annabta. To wayannan mutanen na Annabi Dawud sai aka hane su da yin wannan su ɗin a ranar Asabar. Tajawazul hadda, sai suka ƙetare iyaka, bisaidis samaki, da wannan kamun kifin da suke su na kamun kifi. Wa qad nahaynahum anhu, alhali kuma mun hane su da gare shi. Fa qulna lahum, sai muka ce musu kunu qiradatan, ku kasance birai, khasi'ina, kuna halakakki, kuna halakakku, kuna kaskantattu kuma halakakku. Fa ahlakahumullahu, sai Allah ya halakar da su. Wa sayyarahum kullan, sai Allah subhanahu wataala ya mai da su dukkan su qirdatan, suka zamo birai, wa khanazira, suka zamo aladu. Bayan sun yi haka nan sun zama wannan aladun, dan a yadda abin ya kasance da mutanen garin suka ga da Allah subhanahu wataala ya hane su cewa kada su yi wannan sun, sai suka je suka sai wani daga cikin su ya je wata dabara, sai ya haƙa wata rijiya a kusa da, tunda shi garin Aila din yana kusa da, duk da ita Aila din an ce ƙaryar da suke tsakanin Misra ne da ita Misra da Aila, ko kuma ita Aila din tana kusa da Misra, Masar, amma duka ba nisa da shi ma Makka, saboda ai daga ma Misra, mutanen Misra in za su je Makka ai da sun dan hau jirgi suka dan tsallake kuwa suna saka ga guda da za su shiga Makka, ba nisa. To sai ya je bakin gabar ruwan, sai ya haƙa rijiya, wata ruzabuwa mai faɗi, sai ya haƙa rijiya, sai ya ɗan jawo idan ruwa, sai ya jawo abin nan ruwa, yadda idan ruwa sun zo ya ɗan yi ma abin gangare. Idan ruwa gaɓar ruwa, kun san ai tana jan ruwa ta haka, ta bugu ta koma, ta bugu ta koma. To wai hikimar su ɗan rijiya can da ya can bakin ruwa, in ta koro kifi ranar Asabar, kifi za su zo shura'an, za su zo da yawan gaske, kuma ɗaya bayan ɗaya su lulluɓe wurin, su lulluɓe ko ina. To in suka zo, kaga in ruwa in suka koro bakin gaba, kaga ruwa suka koro su, kaga za su shige Tare da ruwan da suka kwararo za su shige cikin rami. In ruwa suka yi baya, kaga ba za a yi baya da su ba, su sun riga sun shige cikin rami. Hikimar da yake nan. To shikenan, sai ranar Lahadi sai ya zo kama kifayen shi, ya je ya siyar, ya ci abin shi, ya siyar da wanda zai siyar, ya sha shagalin shi. A'a, sai mutane suka gaba abin da ya faru da shi bai halaka ba. Sai suka ce, to haka abin yake, to mu ma bari mu zo mu yi. Sai waɗanda suka fi shi iyawa ma sai su zo su kafa tarko ranar Juma'a da yamma, sai su kafa tarko. Sai ranar Lahadi da safe sai su zo su ɗauki tarko, sai su ce ai ba su yi su ranar Asabar ba. Ranar Asabar an ce ka su yi su, su ba su yi su ranar Asabar, wai Allah za su mawayo. Shine sai waɗannan mutanen garin sai suka kasu kashi uku. Wasu daga cikin suka yi su suka kamun kifi, wasu daga cikin su su wajen 70,000 ne. Waɗanda suka yi hane su mutum 12,000 suka zo suka ce wallahi, suka ware suka ce wallahi ka kuyi wannan abu, Allah ya hana. Wasu ƴan tsirarru su kuma daga cikin su kuma ba su hana su bari, su sun ja bakin su dai sun yi shiru. To sai waɗannan da suka hane su suka ƙi hannuwa sai suka ce wallahi halaka za ku yi, bari mu ja katanga tsakaninmu da ku. Suka ja katanga a garin tsakaninsu da su wa'ancan masu kamun su kifin ranar Asabar, suka ja katanga tsakaninsu. Bayan wani ɗan lokaci sai suka ce bari dai mu je mu bakin ƙofa, suka yi wurin ƙofa, bari mu je mu gani yadda suke mutanen nan ya suke. Suna zuwa suna buɗe ƙofar sai suka ga sun zama, sai suka ga kawai birai ne da aladu. Sai suka zo suna tara gaita tsakaninsu. In mutum ya ga ɗan uwan shi, ya ga Shehu Honorable Halifa Inyasi, sai ya zo kama sansanin shi, ma'ana ɗan uwan shi. Eh, in ya ga ɗan uwan shi ya san shi, sai kaga ɗan biri ya zo ya zauna kusa da ɗan uwan shi yana sansana shi, sai ce ba mun hana ka kan wannan abu ba, ba mu hane ku ba. Sai ce sai haka Allah kun hana mu, sai ya girgiza kai. Suna dai jin magana ake, ba sai da muka ce ku wannan abu ba, sai ya girgiza kai, sai to ku kuka ja maka ku. To shikenan sai suka zama suna yi, suka ɗimauta a doron ƙasa, suka firkice, wancan ya can, wancan ya can. Yadda ka san wannan katakon idan aka aje shi, ko kabet na mata, idan ka aje shi a ɗakin da yake da kyankyasu, duk ranar da ka zo tsakar gidanka ka buga wannan kyankyasun, ya za ka ga sun yi haka. To da aka buɗe wurin kawai sai suka wancan ya can, wancan can, duk suka rikice, suka ɗimauce. To bayan kwana 3 kuma Allah ya halakar da su. To da Allah ya halakar da su kuma sai aka ga idan aka bar su a wurin mutanen garin za su yi ta ɗoyi su ishi mutane da wari. Sai Allah ya koro wani iska mai ƙarfi, sai ya kwashe su, sai ya jefa su cikin teku. Sai ta yi can da su ce teku, su kifaye, su kwaɗi, su waye, kowa jarabansu, an halakar da su. Kuma ba su haihu ba, ba su da ‘'ya'ya. Wasu suna cewa a'a, ‘'ya'yansu ne birai, ba su haihu ba. Nan zar'a su ta yanke. Na'am, faj'alnaha.
فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين.
Allah subhanahu wa ta'ala ce fa sai Allah subhanahu wa ta'ala nan shi yake faɗa mana fa uliku ba'da thalathati ayyamin, sai aka halakar da su bayan kwana 3. Faja'alnaha, sai muka sanya tilkal uqubatu, wannan azabar da muka yi masu, tilkal uquba, wannan azabar da muka yi masu, sai muka sanya ta ta zama nakalan, ta zama wata azaba ce mai tsanani da ake ɗaukar darasi a kanta. Akwai azabar da za a yi mutum don ya ɗauki darasi. Mutum ne yake zuwa gidanka yana haura maka katanga kullum kullum, yana haura maka katanga, sai ka je ka yi wata igiya, shi bai san da wannan igiya ba, bai san ana yin ta, sai ka je ka yi ta, ka sa mata wayan NEPA, ka sa mata shoke, ka kama shi ukuba da zai ɗauki darasi. Duk ranar da ya ga irin wannan, ko ba wayan NEPA, ba zai haura ta wallahi. In dai ya haura ta mishi jigigigigigi ce duru, to duk ranar da ya ga wannan ba zai ba. To irin wannan azabar, ma'ana ta wonin, a maka wonin azaba ce, amma wonin ake maka, sai Allah ya masa irin wannan azaba. Amma ire-iren waɗannan ibara ɗin da suke zuwa a cikin Alƙur'ani suna zuwa ne da ma'anar abin da Allah dai subhanahu wataala yake nufi, azaba mai tsananin gaske. Sai muka sanya ta ta zama azaba mai tsananin gaske, ko ta zama wata azaba ce wadda aka yi masu, wadda aka yi ta gargaɗi. Ibratun, ta zama abun lura, mani'atun, mai hani, min irtikabi mithli ma amalu, akan mithli ma amilu, akan aikata irin abin da suka kasance sun aikata. Ita wannan azabar ai ma'ana na kanan lima baina yadaiha, ta zama lura, azaba ce amma abun lura, lima baina yadaiha, ga waɗanda suke Ga waɗanda suke bayan su, al'ummul lati fi zamaniha, ko kuma lima bayna yadayha, ga al'umma da take tare da su a gaban su ga ta suna gani. Al'ummul lati fi zamaniha, al'ummar da suke zamani, suka yi zamani da waɗannan mutanen, sai su ɗauki darasi su ce ashe idan Allah subhanahu wataala yayi hani da abu, aka saba ma abun, ashe akwai azaba da take sauka. A to bari mu kiyaye a tauran nan, duk abin da aka ce mu yi za mu yi ƙoƙari ko gurgurun iko mu yi, wanda aka ce mu bari za mu bari. Wa ma khalfaha, kuma muka sanya ta ta zama bayan aikuwar wannan abin ta zama azaba ce wadda take abun lura, ta zama wani sample ne da aka ba da na abu wanda zai zama abun lura ga a wa'annan al'ummomin da suke al'ummomin da ta ta'ti ba da dukkanin al'ummomin da ta zo bayan ta. Wa mau'izatan, muka sanya ta ta zama wa'azi lil muttaqina, ga masu jin tsoron Allah. Me yasa aka ce muttaqina? Khussu bi dhikri, an keɓance su da ambato ne a nan, li'annahum, saboda su, humul muntafi'una biha, su ne masu amfanuwa da ire-iren waɗannan wa'azozi. Ha'ula'i qaumu Dawud, wa'annan mutanen su ne mutanen Annabi Dawuda. Allahu tabaraka wa ta'ala ja'ala li kulli ummatin yawman. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya ma kowace al'umma ranar ta, tana da ranar ta keɓantacciyar ta, ranar idin ta, rana mafi daraja a cikin ranaku a wurin wannan al'umma. Yakunu yawm idi, yakun yawmu eid fi usbu, ya zama yakunu yawm, ya zama ranar idin su ne a cikin sati. A'tahum yawmal juma'a, Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ba su ranar juma'a. Fal yahudu, Yahudawa, qalu innahum ikhtaru sabt, sai suka ce su sun zaɓi a ranar Asabar, li'annahu akhir al-usbu, saboda ƙarshen wuni ne. Wai an ce an ba su juma'a ba saboda taɓewar su, wai ga abin da Allah ya zaɓi musu, abu mai girma mai daraja, wai su kuma tunaninsu wai tunda ita ce ƙarshen wuni. Ba Allah subhanahu wa ta'ala ce ya halicci duka sammai da ƙasai fi sittati ayyamin ko? To su abu a wurin su an ce yawmu ranaku abin da suka fara, ba akwai yawmul ahad ba, al ahad ɗaya kenan, al isnain, yawmul isnain biyu, al thulatha ranar talata ko, al arba'a ranar Laraba huɗu kenan, rana ta huɗu, a yawmul khamis, ma'ana yawmul khamis rana ta huɗu ko. To sai aka ce musu an ba su yawmul juma'a daraja, suka ce a'a, ai ga akhirul usbu, ga ƙarshen sati nan, wa huwa yawmul ladhi qalu inna Allaha faragha fihi min khalqil ibadi, suka ce wannan rana ce suke cewa Allah ya ce ya Allah ya gama halitta bayi a wannan ranar, sai suka ƙi zaɓarta. Wan nasara ikhtaru yawmal ahad, su kuma nasara suka zaɓi ranar Lahadi, li'annahu awwal ayyamul usbu, saboda shi ranar Lahadi ita ce farkon kwanaki na sati. Faliza qala rasul sallallahu alaihi wasallama, dan haka da haka ne annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce antumul akhiruna as-sabiqun utu yawmal juma'a, lalle ku al'umman nan tawa ku ne na ƙarshe, amma kuma ku kuka riga saboda an ba ku ranar juma'a. Su sai suka ƙi karɓar ranar juma'a, tare da cewa ita juma'a ɗin nan afdalu ayyamal usbu, ita ce mafificiyar kwana na sati gabaki ɗaya, mafificiyar wuni a sati gabaki ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa khairu yawmin tala'at alaihi shamsu, mafi alkhairin rana da mafi alkhairin wuni da rana za ta huɗu a cikin shi shine yawmul juma'a, ranar juma'a. Fihi khuliqa Adam, a cikin wannan ranar ce aka halicci Annabi Adamu. Wa fihi uhbida, a cikin wannan ranar ce aka sauko shi da Annabi Adamu zuwa duniya daga aljanna. Wa fihi tazawwaja bi Hawwa, a wannan ranar ce yayi aure da Hawwa'u. Wa fihi mata, a wannan ranar yayi wafati. Wa fihi taqumu sa'atu, a wannan ranar ce tashin alkiyama za ta tsayu. Wa fihi sa'atu ijabatin, a cikin wannan rana ta juma'a akwai lokaci na biyan buƙata, na karɓar buƙata. Allah subhanahu wataala in kai addu'a yana karɓa a wannan lokaci. La yuwafiquha abdun muslimun yusalli wa yad'u illa stujiba lahu. Bawa musulmi, mutum musulmi ba zai dace da wannan lokacin ba yana sallah yana roƙon Allah sai an karɓa mishi addu'a. Wa tilka sa'atu hiya akhir sa'a min al-jum'ati.
Wannan lokaci hiya akhiru sa'atin, ita ce ƙarshen lokaci minal juma'ati, na ranar juma'a. Qalu, sai suka ce, kaifa takunu akhir sa'atin, ta yaya za ta kasance ƙarshen lokaci min yawmil juma'ati, ranar juma'a? Wal hadith yaqulu, al hadith kuma yana cewa yusalli fihi wa yad'u, yana sallah a ciki yana addu'a, tare da cewa kuma sallah bayan la'asar har zuwa faɗuwar rana ba a yin wata sallah ta nafila. Ta yaya kuma hadisin yana cewa yusalli wa yad'u, kuma a ce wai a ƙarshen wuni ne? Qalu, sai suka ce, kaifa takunu akhir sa'atin min nam wal hadith yaqulu yusalli fihi wa yad'u. Al jawabu qawl rasul sallallahu alaihi wa sallama inna man amsar shine gashi nan za a ba da amsar. Amsar shine fadar annabi sallallahu alaihi wa sallama, inna man tawadda, lallai duk wanda ya alwala, wajalasa, ya zauna, yantaziru salata, yana jiran sallah, fa huwa fi salati, lallai wannan yana cikin sallah. Idan man tadakhara akhir aljuma'a wajalasa, duk wanda akhir aljuma'a, duk wanda ya tsalki ƙarshen wuni ranar juma'a, wajalasa yazkurullaha tabaraka wa ta'ala, ya zauna yana ambatan Allah madaukakin sarki, na'am, yantadiru al-maghriba, yana jiran lokacin sallan magriba, fa huwa alladhi wafaqa shiyata dhalika al-yawm, lalle wannan shine ya dace da wannan yammaci na wannan ranar da Allah subhanahu wataala, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce mana duk wanda ya dace da ita Allah zai karɓa mishi addu'a. Sannan mala'iku ma suna roƙa ma waɗanda suka zauna suna yin wannan addu'a, suna yin ibada, rahama Allah a wannan lokaci, masu zikirin juma'a. To shine nan wannan kenan. Faqala annabi sallallahu alaihi wasallam, gashi nan ma shi ma ya faɗa mana ai. Qala annabi sallallahu alaihi wasallama wa hadha shay'un, wannan qala annabi, kama qala annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, wa hadha shay'un makhsusun bitijaniyin, wannan abu ne da aka keɓance ma tijjanawa. Shine shi ya ce alhamdulillah, su kaɗai ne za a ga idan yamma ta yi dab da faɗuwar rana sun fuskanci Allah, suna jiran su lokacin magariba, suna ambatan Allah, suna hailala, suna ambatan Allah. Falamma shaddada banu Isra'ila, yayin da banu Isra'ila suka tsananta ala anfusihim, ga kawunansu, shaddada Allahu alaihim, Allah ma sai ya tsananta musu. Qala lahum, Allah subhanahu ta'ala ya faɗa musu cewa la tasidu samaka yawmus sabt, kada ku farauci kifi ranar Asabar. Wa aishuhum bis samaki, a wannan gari su kuma rayuwarsu da kifi ne take ginuwa. Kifi ake gasawa a ci, ko a ci gasashe, ko a ci tafasashe, ko dai gashi nan dai haka, ko a ci soyayye. Kifi kawai suke ci abinsu. Wallahi sun faji daɗi ba, amma kuma sai aika aika, kaga ai ba su kyauta ba. Malam, an ba su kifi, malam, abinci kifi abincin ku ne, nan kuma da dawa da gero ake ta, wasu suna ta fama, wani ma bai zai samu dawa da gero ba. Kaga wannan ni'ima da aka yi musu, amma malam sai sun kafirce ma Allah. Ba ma kifin ba, masu ta kai ma kawai suna zaune ne ma fa za a kawo musu ci kawai su ci su sha, amma sai sun yi girman kai, sai sun kai kafirci. Duk yadda za ka yi da Bayahudi, duk gatan da za ka yi Bayahudi, wallahi sai ya haƙice ka, sai ya ce amanan ka, sai ya maka girman kai, kuma ba za ka taɓa samun zaman lafiya da shi. Na da suka yi wannan, su sun rayu ne akan kifi. Fakana idza ata yawmus sabti, ya kasance idan ranar Asabar ta zo, ittama'atul hitan, sai kifaye su zo su tattaru jami'an baki ɗaya, fawqal ma'i, saman ruwa. Sai ga saboda Allah ya ƙara jarabta su, sai ranar Asabar za ga kifin su zo, har wasanni suke yi, su ɗaya hau kan ɗaya, su ta walwalƙatawa, kuma su taru ga su nan da yawa, su yi masa haka, su yi haka, su je can gaban su yi kwana, su yi kwana, su yi rawun, su dawo. Su ce kai, wannan lamari anya za mu ƙyale kuwa? Shi ne sai da suka zo suka yi wannan dabara. Faka na'am wa fakana idza atas yawm as-sabt ijtama'at al-hitan jami'an fawqa al-ma'i, sai su tattaru saman ruwa, wa dakhalat al-qaryatu, sai ma su shiga cikin gari. Qila li annahu ibtila'u min Allah tabaraka wa ta'ala, aka ce ma saboda wannan wata jarabta ce ga Allah madaukakin sarki, shi yasa ma dan Allah ya ƙara jarabta su, Allah ma ya rubuta masa halaka. Sai kifayen ma in ruwa suka kaɗo suka shiga cikin gari, sai ga kifayen ma wani ma da in ruwan suka koma sai ya koma, sai ya je yana haka yana haka. Zai ga mutum gashi nan wajen kafa shi haka nan dai zaka ƙyale shi mai imani. Ƙarshe suka sun ko suka zo suna kama, suna kashewa, suna ci. Haka ai ba su kyauta. Aw li anna, na'am, aw li annaha, koko aka ce li annaha tazuru al-hut, Alladhi tala'a Yunus alaihi salatu wassalam, ko a'a suna yawaita a garin ne dan ziyarar kifin da ya haɗiye Annabi Yunus alaihi salam, saboda ɗan garin ne, shi ma ɗan ƙasa ne a nan garin, yana da indigene a wannan garin. So wannan kuma katin ɗan ƙasa a can garin, shi yasa suke zuwa su ziyarce shi, su ce malam gani sun mai katin ɗan ƙasa a wannan gari. To shi yasa wannan kifi suke zuwa su ziyarce saboda katin ɗan ƙasa da ya samu, ɗan garin ne shi ma. Wa kana yaskunu tilkal qarya, ya kasance yana zama shi ma zaune yake a wannan ɗan gari, shi ma ɗan ƙasa ne. Istatihim hitanuhu yawma sabtim, shine gashi nan Allah subhanahu wataala alqur'ani yake faɗa mana cewa yayin da waɗannan kifaye nasu na wannan gari suke zo musu yawma sabtihim shur'a shur'a, suna zo musu yawma sabtihim, suna zo musu da yawa, ga sunan za su zo su kutsa su ɗaya bayan ɗaya, kamar sun yi titi, kamar ga su shiga sunan sun yi titi, kamar kai ka tattaka su ma ka wuce kan ruwa, kamar an ka taka ruwan ma za su kai gada da su ka tattaka ka wuce, sun zo da yawa haka kifaye. Ko a'a su zo kan titi, kan hanya, in ruwan suka bugo gefen ruwa inda ake wucewa, ga sunan duk sun yayyafe wuri haka. Wa yawma la yasbituna la ta'ti, amma ranar da ba Asabar ɗinsu ba, ba su cikin Asabar ɗinsu, la ta'tihim, ba ta zo musu. Falamma qala bihim al-amr, yayin da dai al'amarin ya tsawaita gare su, aw hashaytanu ila wahidin minhum, shaytan sai ya wahayi zuwa ga ɗaya cikin su, ya ce inna Allah, lalle Allah, lam yanhakum an qalbi samaki yawm as-sabt, Allah fa ba hana ku yayi ku nemi kifin da za ku ci ranar Asabar, in faɗa maka don wai ka ci. Na'am, inna ma nahakum an akhdhihi faqad, ya hana ku ne ku kama shi ranar Asabar, amma za ku iya yin dabara da za ku tattara shi, ku tattara shi da yawa, ranar Lahadi ku kama abin ku ci. Ranar Asabar din ne ba a sa ku kama ku ci. Kaga sai dan sai shi ya sa mishi wannan fikira ne. To shikenan sai ya ce awo haka ne, ya ce ai ba mu gane wace, to ai haka abin yake. Aw hashaitan ila inna ma yanhakum an akhdhihi faqad. Fa hafara ahaduhum, sai ɗayan su yayi wani rami, hufratan fi hadiqatihi, a cikin gonar shi da take gaɓar wannan ruwa, sai yayi wani ƙaton rami a gonar shi. Sai ya kasance walan ma ja a yawmus sabti, yayin da ranar Asabar ya zo, salal ma'u, sai ruwa suka kwararo, irin wannan ambaliyar da suke yi. Wasara ma'ahul hitanu, dama kaga in suka bugu wannan za su bugu tare da kifi ai a ciki, shi hikima shi kenan. Sai ya kasance wa sara ma'ahul hitanu, kifi shi ma ya taho tare da wannan ruwan, kifi ya taho tare da su da ruwan. Wa dakhalu fil hufarti, suka in kifin suka zo kaga ga rami, ai za su shige cikin ramin ne, in za a koma ai kaga ba da su za a koma ba kenan, an baro su cikin rami, cikin rijiya. Kaga shi iyanci irin nasu. Wa dakhalu fil walamma raja al ma'u baqiya al hitanu, sai ruwan kifin ya wanzu a cikin wannan rami. Fantazara ila yawmil ahad, sai ce to ai shikenan, shikenan, ai buƙata ta biya, bari ba dai ba a so ne mu kama ranar Asabar ba, to yanzu ba zan ma ciro su ba, su zaman su sai ranar Lahadi da safe sai in je in yi sammako in cire abuna. Fasada sammako, shikenan sai ya zama wannan ya kasance yayi su ɗin kifi, yayi kama kifi. Wada baha, ya dafa abun shi, wa akala, ya ci na ci, wa ba'a, ya siyar da na siyarwa. Walam yusibu shay, ba abin da ya same shi, mutanen gari suna ganin ba abin da ya same shi. Wa fi sabti Thani, a Asabar ta biyu, sati na biyu, fa'ala zalika, ai kai gogan naka sai ya zo shi ma ya sai ya zo ƙara yin haka. Hatta jama'a kasiran, kai har sai da ya tara jama'a kasiran min al-amwali bi haza, sai da ya tara kuɗaɗe da yawa saboda ranar Asabar din kifaye da suke zuwa da yawa, ya tara kuɗi, ya samu kuɗi. A'a, sai mutane suka ce kaga ga yalla bai fa yanzu fa ya tsallake ba dan kifin nan da yake yar dabara nan, mu ba za mu zo mu yi dabara nan tashi ba, amma wannan dabara da yalla bai mu ma haka nan za mu, Allah ga wata malam, mu ma irin wannan abu za mu. Fata ta ba annasu, sai mutane suka bi wannan mazhaba tashi. Fa fa'alu, suka yi, fa fa'alu kamithli ma fa'ala, sai suka yi irin yadda yayi. Falam yusibhum shay'un, babu abin da ya same su. Fatajarra'u ala saidi, shikenan sai suka yi ƙarfin hali akan cewa kawai ma a fito a cikin, ashe ma ba abin da zai faru. Wai Annabi Musa yake cewa wai kan mu yi su halaka za ta zo mana in yi ranar Asabar, ashe ba ma abin da zai faru. Kai ku fito, kowa ya fito da fatsashi, a zo a riƙa zuba ko ranar Asabar ne yayi. Na fadakhalul bahra, suka shiga wannan ruwa, wasdadu, suka yi iwon su, wasdadu, suka yi ci, suka yi su din su yawm sabti, ranar Asabar. Falamma aradu an yasdadu, yayin da suka nufi su yi wannan iyo, iftaraqu thalatha salasu aqsami, sai suka kasu kashi uku.
Firqatun imtana'at an saidi wa lam tanha, kashi ɗaya ta yi imtana'at an saidi, ta yi hani akan kada a yi wannan abu, kada ku yi wannan abu, kada ku je ku yi, kada Allah ya hana wannan abu, halaka za ta same ku. Wa firqatun nahatum an saidi falam tani, ita kuma falam tani an zalika, ita kuma bata hanu daga wannan, ba su hannu ba. Wa firqatun nahatum an saidi, sai jama'a ta biyu su kuma sun hana su akan yin wannan su din. Wa firqatun istadat, ita jama'a ɗaya ita bata yi ba kuma bata hana ayi ba. Su kuma na biyu sun yi hani akan ayi. Su kuma na uku su ne waɗanda suka yi, su ne ɗan ta'addan. A halaka Allahu alfirqata alladhina stadu, sai Allah ya halakar da waɗannan jama'a waɗanda suke sun yi wannan su ɗin, sun yi wannan kamun kifi, kama sayati fil a'rafi, kamar yadda zai zo a cikin suratul a'rafi. Wa najjal firqatu allati nahatuhum an saidi, sai Allah ya tsiratar da waɗannan jama'a waɗanda suke sun yi hani, sun hane su, sun hane su daga yin wannan mummunan aiki. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsiratar da su. Saboda duk wanda kaga yana yin aiki, ka zura mashi ido, baka hane shi, kana da yadda zaka ka hane shi, to ka yadda aiki kenan, kai ma ka ba da gudunmawa a yi. To shi yasa wasu malamai suka shi. Akwai wanda suke cewa Allah subhanahu wataala ya halakar da har wa'ancan da suka shiru din, ba su hana su din ba, su wa'ancan su kaɗai ne suka tsira. Da aka tashi halakarwa, an halakar da jama'a biyu, su ne waɗanda suka yi su ɗin da waɗanda su kuma sun ga ana yin su ba su hana ba. To shine Allah subhanahu wataala nan yake cewa wa nafhamu min alqur'ani, za mu haɗu shine nan shi yake ce mana wa najjar firqatul latina nahatum an sayyid wa sakata alqur'anu an alfirqati thalitha, amma alqur'ani yayi shiru akan firqa ta uku. Kila shine aka ce su ma huliku ma alhalikin, an halakar da su tare da halakakku. Wa qila, wasu ka ce ai najau, sun tsira, ma'an naji tare da masu tsira. Amma wa nafhamu min alqur'ani, abin da za mu iya fahimta daga alqur'ani cikin wannan, cewa annahum huliku, su wa'annan jama'ar da ba su ce komai ba, an halakar da su ma alhalikina, tare da waɗanda suke halakakku. Li'annahum, saboda su, kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu labisa ma kanu yaf'alun, ba sun kasance ba su yin hani akan wannan abun ƙi da wa'ancan mutane suka aikata, ko a'a, sun kasance ba su hannuwa da abun ƙin da aka hane su da shi, sai ya zama ya koma wajen waɗanda aka halaka. Ko ya zama kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, sun kasance ba su hani akan abun ƙin da fa'aluhu, dalilin sai ya koma wajen wa'ancan su wa'annan wa'anda suka yi aikin. Labisa ma kanu yaf'aluna, lallai abin da suka kasance suna aikatawa yayi muni. Bisa ma fa'alu, ai abin da suka aikata yayi muni. Qala Allahu lahu, Allah subhanahu wataala ya ce musu kunu qiradatan, ku kasance birai, khasi'ina, kuna taɓaɓɓu, kuna wulaƙantattu. Hadha amrun min Allah Tabaraka wa ta'ala, amrun bit tahqir. Allah subhanahu wa ta'ala sai yi musu umarni da cewa su kaskantattu ne, wulaƙantattu ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya halakar da su. Na to yanzu nan wata kissa ce za a shiga, kuma za mu shiga sabuwa mai faɗin gaske. Wa iz qataltum nafsan. Na'am, mu ci gaba, mu ci gaba, duk da mun takaita wani jawabi saboda lokaci ya ishe mu. Wa iz qataltum nafsan. Na'am, to wa idh qataltum nafsan shine Allah subhanahu wataala yake ce mana ku tuna lokacin da kuka kashe rai, fadara'tum fiha, sai bayan kun yi wannan kisan, fadara'tum fiha, Allah subhanahu wataala ya ƙara tuna musu, sai kuka kasance kuna tunkuɗe ma juna wannan laifin, sai wa'annan su ce ai wa'annan ne suka kashe shi, wa'annan su ce wa'annan suka kashe shi. Wallahu mukhrijum ma kuntum taktumuna, Allah mai fitar da abin da kuka kasance kuna ɓoyewa ne. To tunda mun riga mun shiga wannan, dole za mu ji menene wannan aya take ɗauke da shi na kissar ta kunsa. Nan Allah yana tuna musu ne akan abin da suka yi a cikin su wa'annan Banu Isra'il din. Akwai wani bawan Allah Yana da dukiya mai yawan gaske, yana da dukiya mai yawa, amma bai da magada, sai ƴan uwan shi sai suka kashe shi don su gaji dukiyar shi. Suka je suka yadda shi can da daddare a wajen gari. Da suka yadda shi a wajen gari, sai suka zo suna bincike, suna cewa, "Wa ya kashe mana dan uwanmu? An kashe mana dan uwanmu, mu fa a binciko mana wanda ya kashe mana dan uwanmu, mu fa ba za mu yadda ba an kashe mana dan uwanmu." Suka samu wata jama'a, wata kabila da suka zo suka samu wannan mamacin, suka ce, "A ku kashe mana ƴan uwanmu, ku kuka kashe shi." Suka je suka kai ƙara cewa wajen Annabi, suka ce gashi fa an kashe musu dan uwa. Suka ce ma Annabi Musa, gashi su wa'annan wasu sun kashe musu. Suka ce ba mu kashe shi ba, suna ta husuma, ba su suka kashe shi ba. Al-mufassiruna yuqaddimuna hadhihi al-aya limuwalati khaba'is bani Isra'il. Masu fassara suna gabatar da wannan aya, suna kawo ta. Kaga ana in aka kawo wannan abubuwan da aka kawo na banu Isra'ila, sai a kawo wannan saboda ya zama an haɗa abubuwan da ake faɗa na munanan su, na mugun aikin su da ƙazafi. Yanzu har ƙazafi suna yi wa mutane, sai su ce ƙasa kaza, sai su turo mutane. Kamar ba muna mun faɗa duk makircin da kaga ana yi shirya ma duniya da ƙasashen duniya da makircin da ake shirya musulunci, sharrin Yahudawa ne. Saboda me? A America tana jin maganar waɗannan Yahudawa, tana jin maganar su, suke ba shi ta shawarwari ga yadda za a shirya, ga tugun da za a shirya musulunci. Su kuma sai su zo su shirya wannan abin na ƙasar musulmi. In suka shirya wannan, sai su zo su yi ƙazafi, sai su ce musulmi ma 'yan ta'adda ne, su suke tara ta'addanci. Ba haka ake ce wannan propaganda ba, ana cewa musulmi 'yan ta'adda ne? Kaga kasafi ne, sun saba yin wannan kasafi. To gashi nan lokacin da suka yi kasafi, suka ce wani an kashe musu dan uwa. Na qatalu wahidan minhum ismuhu Amil, suka kashe ɗaya daga cikin, sunan shi Amil. Kana rajulan ganiyan, ya kasance mutum ne mai mawadaci, amma tawilan, ya yi shekaru masu tsawo. Fasta'jala abna'u ammihi, sai ƴaƴan ammin shi suka yi gagga, suka ma'ana ga cewa fa bai ya sun yi ya mutu, ya ƙi mutuwa su ci gado. To sai suka gaggauta kashe shi, suka gaggauta kan ya mutu, an ya mutu kan ya mutu, fa yarithuhu, su gaje shi. Wa ta'akhkhara mautu, ita kuma mutuwar tashi ta yi jinkiri. Fasta'jalu, sai suka yi jinkiri, fasta'jalu, sai suka gaggauta, wa qataluhu, suka kashe shi. Akhadhuhu laylan, suka ɗauke shi da daddare, wa zahabu bihi, suka tafi da shi, wa zabahuhu, suka yanka shi, wa alqawhu fi bijanibi hayy, suka jefar da shi kucan wata anguwa, kusa da wata anguwa ko kusa da wata kabila. Wa asbahu yatlubuna athrahu, suka zo suka wayi gari suna neman wanda ya kashe masu dan uwa, hatta suna neman diya, hatta ataw lil hayy, har sai da suka zo wajen wannan kabila. Wattahamuhum, suka tuhume su, mutanen wata anguwa ko mutanen, ba wai shi hayy zai ɗauki kabila kuma zai ɗauki mutanen da suke zaune a wata anguwa. Na sai suka zo suka atawlil hayy, suka zo wajen waɗannan mutane, wattahamuhum, suka tuhumce su cewa annahum humul ladina qataluhu, cewa su suka kashe musu dan uwa. Fa ankaru, waɗannan mutane suka inkarin wannan. Fa atawli Musa, sai suka zo Annabi Musa alaihi salatu wassalam, suka ce Annabi Musa, wa talabu minhu, suka nemi daga gare shi an tsira da aminci Allah sabbata a gare shi, suka nemi a gare shi an yudhhira lahum man qatala qatilahum, wanda ya kace musu mataccen su, wane ne ya kashe musu qatiluhum, mataccen su. Qalu, sai suka ce, natlubu minka atad'ullaha an yuzhira lana qatilahu, muna roƙonka ka roƙi Allah ya bayyanar mana da wanda ya kashe. Kaga a wancan lokaci sai annabi ake, sai annabi za a faɗa ma buƙata ya roƙi Allah. Amma yanzu wannan zamani ba da ka zo wajen sa ba za su tattara mutane a yi wurdi, a yi wurdi, a yi ta lazimi, a yi ta salati, a yi ta karanta Alƙur'ani, a yi ta wasu, shikenan sai ga buƙata ta biya. To wannan kenan. Suka ce annabin Allah ya roƙi Allah, Allah ya bayyanar masu da wanda ya kashe musu wannan mataccen nasu. Ƙalu, sai suka ce, suka faɗa mashi haka. Ƙala lahu Musa, sai Annabi Musa ya ce musu, inna Allah ya'murukum an tadhbahu baqara, Allah ya umurce ku ku je ku yanka saniya. Uqtulu baqara, ku je dai kawai ku kashe wata saniya, ku samu saniya ku yanka. A'a, sai suka ce, ta yaya mu za mu ci, za mu hore ka ce mu ce maka wai ka nuna mana wanda ya kashe mana dan kai kawai ka ce mu je mu yanka sa? Sai mu da wani yanka sa haka da menene alaƙar wannan abu da yanka sa? Me za mu da yanka sa? To ita kuma wannan san tana da tarihi shi ma mai girman gaske, tana da sha'ani mai girma, lamari mai girman gaske, Wani bawan Allah ne, mutumin kirki, salihi, yana da matar shi da ɗan ɗan shi guda ɗaya da ƴar saniyar shi. Da rashin lafiya ta kama shi zai mutu, sai ya je ɗauki saniyar shi, ɗan saniyar shi, ɗan maraƙar shi tana ƴar ƙarama, sai ya je ya samu wani ɗan shinge ko wata gona ko wani kango kango ko wani wuri bayan dutse, wani wuri dai haka, ya same shi kewaye, sai ya je jefa ta ciki. Ya ce, Allah Ubangijin Annabi Ibrahim, Ubangijin Annabi Yaqub, Ubangijin Annabi Ishaq, ina roƙo, Ubangijin Annabi Ibrahim, Ubangijin Annabi Yaqub, Ubangijin Annabi Ishaq, ina roƙo Allah ka tsare mani wannan saniya. Allah, na baka ajiyar ta, ka ajiye mani haɗana in ya girma ya amfana da ita. Gado ne ya ajiye mata shi, amma ya danka ma Allah, ya ce Allah ya kula mishi ita. Shi kuma wannan yaro da ya tashi a wannan gida nasu, sai ya zama mai ƙoƙari, bai zama ce ma zaune ba. Sai ya tashi yana ta ƙoƙari, shine kwadago, shine aikin gini. In ya ga sa Halifa sun ba da gini a masu, zai zo ya ce shi ma a ɗauke shi aiki, a yi aikin shi. In faskare ne ya gani, zai faskare. In ɗebo ruwa ne, ya bar ruwa a gona zai. In ya samu ɗan abin da ya samu, sai ya zo ya ci da shi da mahaifiyar shi. Idan da daddare kuma ya dare yayi, sai ya raba wunin shi uku, gida uku. Kashi ɗaya zai ba Allah shi, kashi ɗaya zai ba mahaifiyar shi, zai tsaya kula da lafiyar ta, ya gani yaya take, yaya baccinta, ba ta da buƙata. Kashi ɗaya zai zo farkon dare kafin ta bacci ne, zai tsaya da mahaifiyar shi, yaya take, yaya kaza kaza. Kashi ɗaya kenan. Kashi na biyu zai ba Allah ya yi ibada. Kashi na uku shi kuma wannan zai je ɗan kwanta ya ɗan yi bacci, shi ne ba kashi. Haka yake, mai biyayya ne ga mahaifiyar shi. Shi kenan, da mahaifiyar shi ta tausaya mishi, sai ta tausaya mishi, ta ga halin da yake ciki, ta ce, ai ko ni bari in tausaya maka yanzu dai, hankali kana da hankali, hankalinka ya kai, babanka ya aje maka saniya a wani wuri mai kama kaza kaza kaza, ka je wurin. In ka je, abin da za ka ce, ka ce kana roƙon Allah, Ubangijin Annabi Ibrahim, Ubangijin Annabi Ishaq, Ubangijin Annabi Yaquba, ya fito maka da saniyanka. Shikenan, tutub tutub tutub, sai ya ji tap tap tap, kawai tsubul, ta fito daga wannan wuri. Shikenan, sai ta ce, hauni. Ita saniya sai ta ce, hauni, hau bayana. Sai ce, a'a, mahaifiyata ta ce kawai in zo in ɗauko ki taho da ki, amma bata ce in hau ki ba. Me biyayya ne da iyaye ga mahaifiyar shi, ce bata ce in hau ki ba, dan haka ba zan hau ki ba. Sai ta ce, ai ka gudu, Allah ya yi ka mai biyayya, da ka hauni kuwa, da ka hauni da ba za ka taɓa samun iko da inda dinga wutsul da ƙarshe ma in tsere in gudu, ba za ka ƙara gani na ba. Ta je wajen mahaifiyar shi, ya nuna mata, ta ce, to yanzu wannan saniya taka a je a siyar da ita. Ina ga kisan ma ba ta zo mana ba, in ta zo mana nan ba buƙatar ma sai mun yi ta, ko mu kammala ta da ba ta da tsawo sosai dai. Ok, a nan ba a kawo mana ita nan, ina ga sani ko. To shine sai ta ce, to ka je ka siyar da wannan saniya, ka siyar da ita dirhami 3. Sai je zai siyar da ita, ce dirhami 3, na siya dirhami 3. Wani mutum ya tare shi, ce ina za ka je? Zan je, mahaifiyata ta ce in siyar da, a na siya dirhami 3. Sai ce, to bari in je in faɗa mahaifiyarta. Sai ce, a'a, ba ma sai ka faɗa mata ba, kai ma na siya dirhami 6. Sai ce, a'a, sai na je na faɗa mahaifiyata. Ya je faɗa mashi a dirhami 3 ma ake cewa ya je ya faɗa mahaifiyarta, ta ce ka je ka siyar ka karɓo kuɗin. Sai ce ta ce in karɓo kuɗin. Sai ce kai na ma ƙara maka, na siya dirhami 6, amma ba sai ka shawara da ita ba. Ce a'a, sai na je na shawara da ita. Ya koma mahaifiyar shi ya faɗa mashi, ya ce ya siya dirhami 6. Sai ce ka ce ya ba da kuɗin. Ce ta ce in ba kuɗin. Ce mahaifiyarka ta ce in ba da kuɗin, to na ma ƙara maka mutum da ka yi wannan ƙoƙari ka je ka tambayo ta, zan baka ma dirhami 12, amma ba sai ka shawarce ta ba. Ya ce a wallahi ban yadda ba, ni ko sai na je na faɗa mata. Ya je faɗa mata, ce kai, wannan ba mutum ba ne. Je ka tambaye shi, ka ce mashi wannan saniya mala'ika ne, ba mutum ba ne. Ka je ka tambaye shi wannan saniya mu siyar ko mu barta. Shikenan, sai ta ce eh, wannan saniya ta ku kada ku siyar. Sai ce kada ku siyar, akwai wani abu da zai faru ga mutanen Annabi Musa. Kawai ci cewa ya kada, mala'ika cewa ya kawai kada ku siyar, Annabi Musa zai zo ya siye ta ko zai aiko a siye ta da kuɗi masu yawan gaske. Idan an zo kada ku siyar da ita, ku ce sai an tsaga ta, an fafe ta, fatar ta, a ɗinke fatar, a cika muku fatar da zinari, to shine kuɗin ta. Kuma abin da aka yi kenan. To shine nan sai aka ce ku yanka sa.
To san da za a ce su yanka shine karatunmu na gobe. Yanzu ai shi yasa garama da mun ƙara karatun mu kai nan, yanzu mun tsaya kan gaba kenan. Yanzu da mun zo za mu ci gaba da karatu kenan. To yanzu san da aka ce su yanka, ita wannan san ne ta wannan bawan Allah mutumin kirki. To za su yi ta tambayi yaya take, yaya take, kuma ga sifofinta Allah subhanahu wataala, kuma duk ita din ce, babu wata saniya mai sifofi irin wannan sai wannan saniyar. Za a je sai aka ce fa zabahu hawa makaru sun suka yanka ta, amma saura kaɗan ma su fasa yanka ta ɗin, masu ce ma duk abin da zai ma faru ya faru, saboda kuɗin ya yi yawa. Aka ce sai an yanka ta an cika da zinari fatarta. To wannan kenan shine kissar. Ai uqtulu baqara, ku kashe baqara. Qala Allah tabaraka wa ta'ala, sai Allah ya ce wa iz qala Musa li qaumihi inna Allah ya'murukum an tadhbahu baqara. Karatun mu na gobe kenan. To za mu tashi kan saniya, za mu zo wace saniya ce za a yanka wacce kenan. Alhamdulillah, abin da muka karanta daidai Allah ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ƴan uwanmu da suka yi wafati, amin ya rabbi, tun daga Annabi Adam har zuwa yanzu, Allah ya masu rahama ya ji kansu. Ɗan uwan musulmi, idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Marasa lafiya mu Allah ya ba su lafiya a cikin rani rashin lafiya gida ko asibiti, ko kuma mutum ya cike yana yawo shi yana ganin lafiyayye ne amma bai sani bai da lafiya, Allah ya ba mu lafiya gabaki ɗaya. Dukkan muna cikin rashin lafiya ba mu sani ba, Allah ya ba mu lafiya. Albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya zauna da ƙasar mu lafiya, ya ba mu shugabanni nagari. A yan uwan musulmi da suke cikin halin kunci na rashin tsaro na ƙasa, Allah ya amintar mana da su, ya amintar mana da ƙasar ta baki ɗaya, ya ba shugabannin mu ikon yi mana adalci. Albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, mai martaba Sarki Zazzau shi ma Allah ya ƙara mashi lafiya, mashi jagoranci da shi da yan majalisar shi baki ɗaya. Albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, babanmu Sheikh Malam Sani Khalifa, Allah ya amintar mana da shi, ya dawo mana da shi lafiya cikin ahalin shi. Albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ƴan uwan musulmi da suke faɗa da waɗannan makiya Allah, makiya addinin Allah, da suka fuskanci addinin Allah don su rusa addinin Allah, Allah ya mana maganin su, Allah ya karfafe su akan su. Halifa Allah ya saka mishi alkhairi, ya karfafe shi da ƴan uwan kwamiti na wannan masallaci, babanmu wanda ya asasa wannan gida wannan alkhairi, shi ma Allah ya ƙara mishi rahama, da iyayenmu da kakanninmu da muka rasa gabaki ɗaya, Allah ya sa su da Annabi sallallahu alaihi wasallama, albarkacin Annabi kuma sallallahu alaihi wasallama. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun.